Hangen Dala ba shiga birni ba.
An da an shawara da ni ta za a yi mai neman ciyaman miliyan 20, mai neman kansila miliyan 7.
Abin da yake wa Barau a yanzu shi zawa'i bai wuce mu ma 'yan Kwankwasiya wata ranye mana ba.
Jagororinmu da manyanmu da dattijawanmu, a yi ƙoƙarin tsaida ɗan takara na gari.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Gazali Yakubu ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani da ke mita 88.5 a nan Kano. Kuma za mu kamo sabon shirin ne da leƙa fadar shugaban ƙasa, inda shugaban ma'aikatan fadar Femi Gbajabiamila ya ce har zuwa yanzu ba kai ga saka lokacin ƙaddamar da rahoton Steve Oronsaye ba. Da yake magana yayin wata ziyarar aiki da ya kai kwatar sanya idanu kan harajin kuɗaɗen ma'adanai, Gbajabiamila ya ce gwamnatin tarayya na aiki tuƙuru kan wancan rahoto, tare da musanta cewa an ajiye rahoton ko kuma an yi watsi da shi kamar yadda ake ya maɗiɗi. Idan za a yi tunawa dai, a shekarar 2012 ne shugaban ƙasa na wancan lokaci Goodluck Ebele Jonathan ya kafa wannan kwamiti domin rage kuɗaɗe da ake kashewa a wasu daga cikin hukumomin gwamnatin tarayya. Kuma tun wani lokaci rahoton na Oronsaye ya ayyana wasu hukumomi tare da bayar da shawarar haɗe su waje guda domin dai kamanceceniyar aiki da kuma zai kai ga rage yawan kuɗaɗe da ake kashewa. Bayan zuwan shugaban ƙasar na dai ce gwamnatinsa za ta yi amfani da wancan rahoto, amma wani tudu wani gangare abin ke neman bin shanin sarki game da ake gani a gwamnatoci da suka gabata. Ire-iren waɗannan batutuwa dai wala Allah su ne suka sanya ƙungiyoyin rajin kare al'umma kira ga shugaban ƙasa na wannan lokaci domin biya wa 'yan Najeriya bukatunsu, kamar yadda hakan ke fita ta bakin kamar da Anas Ado Ahmad.
Akwai bayanai da shugaban kasa ya fito ya yi bayan abubuwan da suka faru a 1st August. So wannan ƙungiya shine suka fito suka kalubalanci sanarwar da ya fito, wanda gaba ɗaya duk wani dan Najeriya bai murna da wannan bayanan da ya ba, saboda a cikin abubuwan muradai da muke buƙata shugaban kasa bai faɗo ɗaya daga cikin su ba. Shugaban kasa ya yi bayani ne akan matasa wanda suka fito suka tada tarzoma, ya yi mentioning ɗin wasu states a arewacin Najeriya guda huɗu. Ya faɗi Jigawa, ya faɗi Kaduna, ya faɗi Borno, ya faɗi jihar Kano, wanda mu kuma mun san a cikin jihohin da suka yi protest Najeriya akwai Lagos, akwai Abuja, amma shugaban kasa duk bai faɗi wannan jihohin ba. Muradin da muke buƙata a Najeriya a yi mana su shine na farko, shugaban kasa ya duba wannan minimum demand din shine na farko, subsidy da ya cire na fetur yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka cilla talaka cikin mawuyacin hali a Najeriya. Sannan kuma kuɗin NEPA da aka ƙara shi, da kuma kare darajar naira, da kuma cost of governance ya yi yawa a Najeriya, kuɗaɗen gwamnati suka kashewa, sannan uwa uba tsaro. Wayannan su ne minimum demand din, amma gaba ɗaya shugaban ƙasa bai tattauna wayannan ɗaya daga cikin wayannan ababen. Aikenta a yanzu ma situation ɗin da muke ciki ya ci ashe daga shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, vice president, yan majalisu su ce za su bauta wa ƙasa kyauta. Har jirgi aka siya a Najeriya. Kana jin kwanan wani sanata ya zo ya fito abubuwan da ake basu naira miliyan 21 ko 22 ake basu, bar da wasu allowances ɗin ma da bamu sani ba, amma su 'yan Najeriya suna fama da abincin da za su ci. Wannan yabo ɗaya da zamu yi shugaban ƙasa shine bawa local government autonomy nasu, da cewa kowace local government ta sarrafa kuɗaɗenta. A ƙarƙashin wannan ƙungiyar insha Allah za mu sa ido ga shin kowace local government kuɗinta da aka bata ana amfani da mutanen local government ɗin. Ƙarƙashin wannan ƙungiyar, duk local government chairman da aka turo mai kuɗin sa, sai mun je mun bi diddigi da yanayin yadda aka kashe kuɗin domin rage wa mutane raɗaɗin wannan halin da ake ciki.
To da yake wannan jawabi na Kwamar da Anas Ado Ahmad baya rasa nasaba da yadda ƙananan hukumomi ke ɗamfare da rayuwar al'umma. Honorable Abdullahi BC Mandawari na kira ga jagorori wajen yin abin da ya kamata lokacin zaɓen ƙananan hukumomi domin ganin an sanya mutane masu nagarta gaba.
Ina son shugabannin Najeriya su kalli abu biyu zuwa uku. Na farko Arewa, na biyu al'umma Arewa, na uku siyasa Arewa, abu na huɗu matasan da suke Arewa.
Kamar yaya kenan ga misali?
Yanzu siyasa ta dawo, mun gama da zaɓen shugaban ƙasa, mun gama da zaɓen gwamna, yanzu mun taho zaɓen ƙananan hukumomi. Muna yaba wa mai girma shugaban ƙasa da ya bawa local government autonomy. So babban abin da ya kamata 'yan siyasa su kalla da wayannan abubuwan da suke faruwa a Arewa na insecurity da duk abubuwan da suke faruwa, ya kamata al'umma su yi ƙoƙarin zaɓen mutane na gari, jagororinmu da manyanmu da dattijawanmu, a yi ƙoƙarin tsaida ɗan takara na gari, domin ita local government ita ce zakaran gwajin dafin da za ta ɗebe wa al'umma insha Allahu dukkanin raɗaɗin da take ciki. Domin a baya local government ta yi amfani da kuɗinta 99 2003, an ga inda kuɗi ya shiga hannun mutane, ayyuka suka shiga hannun mutane. Malam Shekaru 2003 2007 har karewarsa, an ga inda kuɗi suka shiga hannun mutane, ayyuka suka samu, kuma mutane suka yi arziki. Don haka duk local government ɗin da ka sani aka ce an saki kuɗinta, to 'yan garin ba ma sa fitowa su taho Kano, sai dai 'yan Kano su ɗebi kaya su je su kai wannan local government ɗin, su ɗebo arziki kuma su kai musu arziki. Don haka nake roƙon mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso i duba 'yan takarkarin da suka cancanta, kuma wayanda suke 'yan siyasa na haƙiƙa, wayanda suke masu hankali, masu nutsuwa, wayanda za su yi aikin da ya kamata ya zama wannan zanga-zangar da rashin security ya ɗauke mana. Ina jaje, ina kuma yin ta'aziyya ga sarkin Gobir, ga iyalansa, kuma da fatan Allah zai kawo mana ƙarshen wannan abu ƙarƙashin jam'iyyar NNPP.
Honorable Abdullahi BC Mandawari, jigo a jami'ar NNPP a ƙaramar hukumar Gwale, kuma kalamansa su zame mana mabuɗi, inda za mu fara da ƙaramar hukumar Birni da matashi Abdul Jalil ɗan mama kwamanda ke ƙara kira domin dai sanya gwaninsa Honorable Jamilu Sharfaɗi gaba.
In sake yaba wa gwanina ne na yi kira kuma ga caucus namu na local government. Although dai na san cewar su caucus ɗinmu wa'anda dai na gani da ido na, na san mutane ne a kilai nagari, na tabbatar masu kishin al'ummar ƙaramar hukumar Birni ne, ba za su yi abu na son zuciyarsu ba. Kullum abin da muke kira gare shi shine, ni talla nake yi na Jamilu Salisu Sharfaɗi domin ina da hujjoji da yawa da yasa nake yi. Na farko dai na san cewar a iya sani na duk wanda ya fito takarar ciyaman na Kano Municipal, to bayan Jamilu Sharfaɗi yake yi ta kowace fuska.
Irin cancanta ya a ƙaramar hukumar Birni?
Ai cancanta tana da yawa, cancanta da Jamilu yayi, saboda kullum na gaya ma duk wanda ya fito takarar nan, akalla ba a ƙasar ba, na san wa'anda da yawa daga cikin su ma ya taimake su a wa'anda suka fi fito takarkarin nan.
Saboda akwai wanda suka wahalta wa Kwankwasiyar fa da yawa.
Ai bai kai su ba. Ni ina da ƙalubale ma akan wannan magana cewa duk wanda ya san ya ɗauko takarar wani neman kujerar ƙaramar hukumar Birni, to ya zo mu zauna da shi, i gaya mun cancantar da nasa da irin gudunmuwar da ya ba wa
Irin ayyukan da shi nakan yayi?
To ai ayyukan da Jamilu ya ba za su kirgo ba. Na gaya ma a 19 ma mun ci zaɓe, Jamilu bai guji mutane ba. Na san wa'anda ya taimakawa a wajen ɓangaren aure, na san wa'anda ya taimakawa wajen ɓangaren lafiya, wanda wasu ma ba 'yan jam'iyyar ba ne. Kai wallahi na san wanda an sa ranar aurensa da komai ya shiga ibtila'i, kuma su suka nemi ba za su yi ma uzuri ba. Wallahi Jamilu shi ya karasa komai na auren nan. Na san wa'anda aka karasa wa gini ba za su kirgu ba. Kullum ka samu Jamilu a tafe, wallahi bai taba gudu ba.
Kalaman na Abdul Jalil dan mama komanda ya sha bamban da na Awal Abdullahi mai walda da ke cewa sun hango al'ummar birnin wani guda da zai fitar musu kitse daga wuta, tunda batu ake na jarumta.
Ƙara jaddada al'umma fa, matuƙar so ake a kawo canji a municipal, to ga fa wanda za a marawa baya, shine Honorable Garzali Musa Obasanjo Excellency. Garzalin nan yana yi da lokacinsa da kuɗinsa da dukkanin abin da ya ga zai iya domin ya taimaki 'yan jam'iyya, ya taimaki na ƙasa, ya taimaki dukkanin wani wanda yake buƙatar.
Shi fa ba shiru kwana biyu ɗif ga waɗanda suka tallafa wa la'alla.
Ai shi duk wannan shirin da kaji Excellency ya tafi, to jira yake fa bari ya je ya nemo abin da zai zo ya taimaki na ƙasa. Shi fa baya jira wai sai an bashi, a'a, nasa yake amfani da shi domin ya tallafa wa 'yan suke buƙatar taimako.
Amma fa a baya an jiyo shi na wasu kalamai akan ita gwamnatin. Anya baka ganin kamar akwai alamun rawa da ake cewa irin na siyasa tare da shi?
Ai duk wanda ya san Obasanjo ya san bai taɓa rawa ba. Shi fa shahadawu ne, ɗan amana ne na Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma amana ne na Excellency Abba Gida Gida, Abban Alkhairi. Duk inda kaga Garzali ya tafi nemowa fa nemowa yake inda zai zo ya taimaki al'umma su tsira da abin da za su taimaki kansu, su taimaki iyayensu, su taimaki ƴan uwansu.
Wai ina misalin wannan kalamai da kake?
Ai ina ma misalin wannan kalamai ne domin ka tabbatar da cewa Garzalin nan fa bai fito ba sai da ya shirya. Shi ake kira murucin kan dutse, dan ka san ba mu fito ba sai da muka shirya.
Awal Abdullahi mai walda a yankin karamar hukumar Birni, wanda akan wannan Abubakar Jamilu Yalo ya zo domin musanta batun janye takarar Honorable Abba Latas Tukuntawa da ake ta yadawa a cikin yawan nan kwanaki.
Wani saƙo ne na zo da shi muhimmi akan gidan Abba Latas, sakamakon wani ya zo yana ikirarin wani mai magana da yawun yan midiya na gidan Abba Latas yana cewa Abba ya janye takarar shi. To wannan magana gaskiya ba haka take ba.
Da fa an jiyo shi shi ma a gidan naku yana tallata Abba Latas din.
Eh to ba mamaki ko tallan wani bargo ya ɗauko yake so ya lulluɓe namu. Mu kuma yanzu mun zo da shirin mu, kuma Abba Latas yana nan daram, kuma ya dawo takarar shi dama tana nan ba inda ta je.
Shi ba dan gidanku ba ne daman shi wanda yake fito yana cewa Abba Latas ya janye takara?
To ni gaskiya dai da dai na ji kamar wai ko wani yanka tsari ne ko wane ne. To gaskiya dai abin da ya faɗa dai ba gaskiya ba ne kawai. Mu magana takarar mu tana nan, kuma haka ma ni nake kira gare shi lalle ya gaggauta zuwa janye wannan maganar da yi, dan al'ummar municipal ce take buƙata Abba ya tsaya takara, ba wai Abba ne kan karan kansa. Ko Abba yanzu bai zai zo ya ce ya janye takarar shi ba sai ya nemi izinin mu.
To misali shi Abba Latas da ya fito wannan neman takarar, wani ayyuka ya a karamar kuma birnin da za ku yi tawassuli da shi?
To Abba ai da yake kana ji ana Abba na kowa, ayyuka da ya ba mata jari dama can yayi abubuwa empowerment sosai Abba yana yi dama tun kafin ma ya tunanin zai tsaya takara. Kuma mutane suna tsammanin wai takarar nan Abba Latas dan kan shi ne ya ɗauko ta, a'a, mutanen municipal ne kwata suka ce suna so ya takara, saboda haka baya da hujjar janyewa ma shi kanshi.
To amma yayin da Abubakar Yalo ke zayyana wannan batu, sai muka jiyo wani bazauri na kujerar shugabancin karamar hukumar birnin, Honorable Bashir Sanata, na bayyana ajiye mukaminsa na taimaka Gwamna Abba Kabir tare da tunkarar takarar da ya sanya gaba ka'in da na'in Ta neman hayawa waccan kujera da take aka ce sai ɗan birni ke hawanta.
Yau 28 ga watan 8 shekarar 2024 na sauka daga wannan matsayi nawa, na ajiye mukami na saboda ƙuduri da buƙatar al'ummar ƙaramar hukumar birni da kewaye na fito na takara ta shugaban ƙaramar hukuma, wanda na shekara ɗaya har da kwana 21 ina aiki a wannan ofis a wannan gwamnati tamu mai albarka, wanda komai yayi farko zai yi ƙarshe. Cikin ikon Allah bana mantawa na fara aiki ranar da mai girma gwamna ya bada mukami wanda aka ce with the immediate effect, ranar 7 ga watan 8 shekarar da ta wuce ta 2023, wanda kuma yau ɗin nan ranar 28 ga watan 8 shekarar 2024 nake ajiye wannan aiki tare da godiya mara adadi mara misaltuwa ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mataimakin gwamna His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam, tare da dukkanin sauran jami'an gwamnati, musamman kwamishina na yaɗa labarai da dukkanin sauran waɗanda suka ba mu haɗin kai muka yi aiki muka yi nasara, wanda muna gode musu ƙwarai da gaske. Kuma muna fata wannan takara da muka fito muka amsa kiran al'ummar mu na ƙaramar hukumar birni da kewaye, Allah ya sa mun fito a sa'a, Allah ya sa hakan ya zama mana alkhairi, Allah ya mana jagora. Kuma ina amfani da wannan damar domin kira ga mabiya da magoya baya da masoya da su taya mu da addu'a. Takarar da ake ta kiraye kirayen mu fito mu yi ta yau ɗin nan ranar Laraba 28 ga watan 8 shekarar 2024, mun amsa wannan kira na al'ummar mu domin tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Honorable Bashir Sanata kenan, matashi da ke neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar birnin garin nan a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi. Kuma gabanin baro ƙaramar hukumar ta birni, bari mu ɗauki kansilar riko na mazaɓar Sharaɗa, Honorable Nasir Mai Bulo, da ke zayyana wasu ayyuka da gwamnatin Kano ta sahale musu a wannan lokaci.
Kwangilolinmu da aka bayar na aiki aiki akalla guda bakwai a Sharaɗa, kusan guda shida duk sun kammalu yanzu haka dan ƙarashin aiki aiki. To al'ummar Sharaɗa, magana ta gaskiya, ba abin da zamu cewa Allah sai godiya. Kamar yadda muke faɗa ko muke ƙara faɗa, ayyuka suna nan za su bujuro kuma za su ƙara fitowa, kuma za a ci gaba da aiki, za a ɗora daga inda aka tsaya, saboda alƙawarin da muka ɗauka a gurin lokacin da muke ta yawace yawacen kamfen. To Ubangiji Allah ya sa Abba ya fara cika, kuma ba abin da zamu cewa Abba sai dai godiya, kwalliya ta biya ta fara biyan kuɗin sabo.
Eh, waɗansu suna ganin cewa kamar har yanzu su abin bai kai gare su ba, kuma gashi kamar yadda ka bayyana a cikin bakwai ne an yi shida. Ya abin ya?
A abin da yake faruwa, magana ta gaskiya, ka san aiki na gwamnati, duk wanda ya suke aiki na gwamnati ya san yadda aiki na gwamnati yake, rabo ne kuma takarda. Amma duk inda ka sani lungu da sako a Sharaɗa, ba inda muka yi takardun su mun je mun ajiye ba, saboda ka yadda aka danko, in an tayi dankowa kuma nan satin da muke ciki, in Allah da zuwa satin gobe zaka da aiki ya ƙara bazamu a cikin Sharaɗa. Ba abin da zamu ce Allah sai godiya, ko mun gode mai girma Abba Kabir Yusuf da kuma jagora Kwankwaso, mune wa Allah godiya da Allah ya ba mu su, kuma yau Sharaɗa ta zama ta 'yan Kwankwasiya zalla cikin amincin Allah da yadda Allah. To ba abin da zamu ce wa Allah da matasa su ƙara ba mu goyon baya, ko babu komai akalla ba abin da yake ban farin ciki saboda mutum 200 kullun ne a Sharaɗa wanda aka kirkiro sandiya wannan aikin, wanda suke aiki suke cin abinci. Wannan farin ciki nake sosai sosai, kuma na tabbatar na sani akwai ma'aikata da ɗauka, 'yan aiki, 'yan besda da 'yan waye da ake ƙoƙarin za a ɗauka, kuma an ɗauka ma a yanzu. To saboda haka akan wannan layin, magana ta gaskiya, mutane nan da shekara ɗaya in dai a wannan gabar aiki, in Allah ya yarda, ma'aikata da matasan mu sai mun ebe su mun tura su a cikin aikin gwamnati da yadda Allah.
Honorable Nasir Mai Bulo kenan, kansilar riko na mazaɓar Sharaɗa, wanda da shine zamu gangara ƙaramar hukumar Gwale, yankin da shugaban kwamitin ƙasa Honorable Muzammil Ibrahim Lulu ke nuna gamsuwa da ayyukan kantoma na riko, har ma suke masa fatan zama zaɓaɓɓe a zaɓe mai gabatowa.
Bisa jajircewa a ward ɗin nan namu guda 10, mazaɓinmu guda 10 da suka tsaya kwansu da kwarkwata suka ce su Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, kantoman kantomomi, kantoman kirki, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo yayi sun gani, shi suke so. Suna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna balaraban gwamna, dan usuli, dan balarabai, dan bayan Allah, dan sarakai, wanda ya tsaya ijajirce ya kawo musu Abubakar Ma'azu Mojo. Suna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da caucus ɗinmu da shugaban caucus na ƙaramar hukumar Gwale da shugabannin siyasi da shugabanninmu na mazaɓu na caucus da ciyamomin mazaɓu na caucus da dukkanin masu ruwar tsaki na ƙaramar hukumar Gwale, suna kira ga 'yan majalisunmu na tarayya da na jiha su da su haɗe su tabbatar sun kawo musu wani Abubakar Ma'azu Mojo da kan mata da kan marayu da kan dattijai da kan dukkanin masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Gwale. Sun tsaya cak sun ce Abubakar Ma'azu Mojo suke so, shi suka zaɓa, shi suke so a tabbatar musu da zaɓaɓɓe a ƙaramar hukumar Gwale.
Ya za ku yi da mabukata wannan kujera waɗanda suka wahalta wa Kwankwasiya?
Da Allah duk Mojo suke yi ga baki ɗaya su kaka kowa ya yarda da ingancin Honorable Abubakar Ma'azu Mojo. Mojo ɗan asali, Mojo ɗan usuli, Mojo mai jin kai, Mojo mutumin kirki, Mojo mai tausayin marayu, Mojo ya kawo mana gine-gine musamman guraren nan namuwar guda 10, ba inda Honorable Abubakar Ma'azu Mojo bai kawo aiki ba. Yau tun da aka kirkiri dimokuraɗiyya ba a taɓa ciyaman kamar Honorable Abubakar Ma'azu Mojo ba.
Honorable Muzammil Ibrahim Lulu kenan, shugaban kwamitin ƙasa na ƙaramar hukumar Gwale. Gabanin dawowa sauran al'amura na siyasa, za mu yi ratse zuwa ƙaramar hukumar Garin Malam, inda Usama Habu Nasiru ke cewa suna da zaɓin wanda zai tsaya musu takara, da dai batu ake na zaɓo nagarta.
Garin Malam insha Allah sai Honorable Salisu Abdullahi Da'uya da Kwari, domin shine ya san lungunta da sakonta, ya san sirrinta, kuma shine nan ya riƙe Kwankwasiya amana tun 1990. Bai taɓa haura wata jam'iyya da niyyar zai ci amana Kwankwasiya ba, ko a kujerar da ya riƙe a baya kowa ya ga yanayin rawar da ya taka. Wallahi Alhaji in ya samu ₦100,000 da ƙyar yake shiga da ₦5,000 cikin gidansa, saboda mai tausayin talakawa ne, mai son ci gaban karamar hukumar Garin Malam ne, kuma abin duniya ba wai a gabansa yake yi ba. Nan da arziki da karatu da mulki duka na Allah ne fa, Allah ne yake bayarwa, kuma a wajen Allah muke nema. Kuma insha Allahu Honorable Salisu Abdullahi Adauya da Kwari, makiyanka suna bacci za su ɗarab kaɗar kan kujerar karamar hukumar Garin Malam da izinin Allah. Baya ga wannan, muna godiya ga Ogon Boyanya da Kwari Biliya Dan Fulani bisa gudunmawar da yake bayarwa cikin wannan tafiya ta ɗariƙar Kwankwasiya ta karamar hukumar Garin Malam baki ɗaya, ba ma ta iya gidan Salisu ba. Insha Allah Honorable Salisu Abdullahi Adauya da Kwari, kai ne na ciyaman ɗin karamar hukumar Garin Malam.
Matashi Usama Habu Nasiru a yankin ƙaramar hukumar Garin Malam. Yankin da Zurkan Laini Sana da mai shigo da yin maraba ga tsaffin kansiloli, ko dai da yake alika ƙaramar hukumar Dobi yayin da yake ƙoƙarin tantancewa.
Irin wannan ake so a siyasa, ko kana son Kata ko baka son Kata, dole wannan abin da sai mun yaba mishi. Mai girma Kata, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi bisa wannan shigewa gaba da kai na kiran tsofaffin kansiloli wannan aka ce za a ba su haƙƙin su. To kuma muna godiya. Yanzu kaga wannan magana magana ce mai kyau tsakani da Allah. Duk wanda zai tsaya akan haƙƙin wasu wannan ba za su iya kwato haƙƙinsa ba, ka tsaya har Allah iya a ba su. To magana ta gaskiya, wannan shi muke so. Yanzu kaga mai girma gwamna ya alƙawari zai ba tsofaffin kansiloli haƙƙin su, Kata kuma ya tsaya ka'in da na'in akan iga an yi wannan abubuwa. Muna godiya mai girma Kata. Yanzu a ƙaramin hukumar Madobi, in dai ba ya Haya Musa ba, to wane ne? Kaga yanzu wannan dan majalisar na ƙaramin hukumar Madobi, wato Dan Malam, shi kan yana ƙoƙari iya inda yake iya, ƙoƙarin da yake yi kuma ƙoƙari ne wanda baya jin tsoron a ce yayi, kuma baya jin tsoron kowa. Dan majalisar mu na Kura Garin Malam, wato Zakariya Alhassan, yanzu kaga kiran da aka yi, ya zo ya kawo ƙasa wajen wannan gadar da ta raba zumunci tsakanin Ya da Kwari da Garin Malam da gonaki da aka kasa zuwa. Yanzu gashi ya kawo ƙasa, cikin hukuncin Allah za a baje ƙasar nan. In Allah da za a samu hanyar huciya kafin mai girma gwamna ya zo i ci gaba da wannan aikin na 5 km. Muna godiya mai girma gwamna, muna godiya mai girma memba. In Allah ya da wannan abubuwan sai sun zama mana alkhairi. Kantoman Kura, wannan kantoma, in Allah ya da wannan abin sai ya zama alkhairi. Yanzu wannan abubuwan da kake kana ta tiritiri da yan jam'iyya, kuma tun kafin yanzu baka jin tsoron kowanne mutum ya zo gurinka, yan jam'iyya suna godiya. Yanzu kaga wannan kansilan na Kurin Sumau, wato Husaini mai United, yanzu wannan Husaini mai United din ina iya bakin ƙoƙarin sa. Ga kansila a Ciromawa, wato Rahama Ciromawa kansila, Ubangiji Allah ya ida nufi. Abdulkadir Aliyu Garin Malam Fankurin, shi kuma Fankurin Sabuwa, in Allah ya da sai mun zo mun taya ka murna in Allah ya da.
Zurkan Laini Sani Adam kenan, dan jami'ar NPP mai mulkin Kanawa. A baya bayan nan dai an jiyo yadda jami'ar APC Kano ke cewa za ta bi kadin yadda hukumar zaɓe KANSIEC ta tsula kuɗin fom na mabukata kujeru a matakin ƙaramar hukuma da suka hada da shugaba da kuma kansila. Ko da dai wannan batu ya fara shan suka daga ahalin jam'iyyar irin su Dattijo Sani Garka Dan Batta da ya shigo da martani, din ba wasafa yake ganin zarau ba sai ya tsinka.
Wato a ruwa yana bani mamaki. Maganar da kai ta bani mamaki. Domin ka dubi kamar mai girma Farfesa Sani Lawan Malumfashi. Muƙure 'yan boko, duk ɗan boko in ya je farfesa to ya gama. Ya ƙure ka ce wai za ku shiga zaɓe kuma za ku yi bibiyan kuɗin da kuka biya. To ai abin da kuka biya sai an yi ciko. Domin ka duba gani, local government 44, mazaɓa 484 za a ɗauki ma'aikatan zaɓe. Ai da wannan za a biya su, sai mai girma gwamna ya cika kanan ma za a biya su. Ina magana bibiya?
Amma baba, ana ganin wai kamar kuɗaɗen ne sun yi yawa, miliyan 10 da miliyan 5 ga misali.
Ada an shawara da ni ta za a yi mai neman ciyaman miliyan 20, mai neman kansila miliyan 7. Domin me take ba daga fadare za a ringa aiko musu da giram ɗinsu sai yanda suka yi a wata ɗaya a aiko maka da miliyan 250, wani lokacin miliyan 300, kuma ka ce wai ba za a yi muku adalci ba a wajen zaɓe ko in kun ci ba a baku ba. To da muka tahi yi a ƙarƙashin Ganduje mun yi wa jam'iyyun adawa adalci, mun ba kujera ɗaya ta kansila ba fa mu biya ba. Kuma yanzu abin mamaki, abin kunya, a ce kansilolin nan a mulkinmu suka yi kansiloli, ciyamomi a mulkinmu suka yi ciyamomi, a ce mu shekara 8 ba a ba su haƙƙinsu ba. Sai mai girma zaɓaɓɓen gwamna mai adalci mai Imani mai girma Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki, shine yanzu zai biya su. To yanzu nan in an biya su, kaga shi kenan mun sallama da su, sun koma Kwankwasiya domin ita ta biya su.
Ali Sani Garkaɗin Batta kenan daga Santoriya ta Arewa kuma Musan Musawa na nan jihar Kano. Yanzu bari mu leƙa zauren majalisar dokokin Kano, inda wakilin Kiru Honorable Tasiu Abubakar Usman ya gabatar da wani ƙudurin doka kan masu sayar da iskar gas barkatai, duba da haɗarin da ke tare da wannan al'amari. Wakilin ya buƙaci a gyara wannan sana'a domin dai kare al'umma daga faɗawa halaka.
Abu na farko dai shine ya kamata a matsayin mu na wakilan al'umma ko da mu ringa kallon meye zai taimaki al'umma mu kuma meye zai kawo matsala ga al'umma. Dalili na biyu, wannan abu da ake siyarwa rampant a ko'ina, da wanda suke da lasisi na siyar da shi da wanda ba su da shi, abu ne mai hatsarin gaske. Su kansu masu siyarwa wanda suke suna da lasisi, akwai wuraren da aka ƙayyade musu na su sayar da wannan gas. Amma yanzu ta kai ta kawo cewar za ki ga ba a wuce gida uku ko huɗu, duk da yake muna da population da yawa a Kano, za ki ga ba a wuce gida uku huɗu, amma za ki ga mutane, mutum yana sayar da gas, bai da training na wannan abun, bai da license, kawai saboda ana dan samun alkhairi shi ma ya ji ya zo ya kawo dan a samu alkhairi. To kin haɗarurruka da yawa wanda a yanzu haka akwai victims na 'yan uwa waɗanda suka rasa rayuka na akan wannan sanadiyar wannan gas da ake siyarwa a ko'ina ba tare da license ko kuma sanin makamar yadda za a sayar da shi ba. Wannan dalilin ya sa na ga ya dace na kira ga gwamnati da ta shigo, idan ma za ta kaddamar da wata doka ne, to ya kamata a ce ta kawo wata doka a cikin gwamnati wanda za ta taimaki al'ummar jihar Kano.
Honorable Tasiu Abubakar Usman kenan, wakilin Kiru a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano. Kuma dama gabace da shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Kwansan Malam Musa Magaji Gausu ke yaba gwamnan Kano bisa kware-kwaryar kasafin kuɗi da ya yi. Ko da ya mika buƙatar haɓaka harkokin sufuri na Kano Line domin rage al'umma raɗaɗi.
Ba za mu daina yabawa mai girma gwamna ba sakamakon irin abin alkhairi da yake wa al'umma. Muna godiya da mai girma gwamna da ƙaramin kasafin kuɗi domin tabbatar da ƙarin albashi na 70,000 da ya tura majalisa. Wannan abu ne wanda muke murna, mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan muna ƙara tunasar da mai girma gwamna.
Amma gabanin nan irin waɗannan kasafi ana ganin fa wai an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa ga misali.
Ai ba a gwamnatin Abba ba, shi Abba ai mai kishi ne, mai son al'umma ne, kuma mai son ci gaban al'umma ne. Sannan akwai 'yan ejen ejen da suka yi suma na akwati, mai girma gwamna ka ce zaka tuna da su. Akwai ragowar palliative na ma'aikatan jihar Kano, mai girma gwamna, tunda aka bayi so ɗaya ba a sake bayarwa ba. Sannan mai girma DMD na Kano Line, Injiniya Abubakar Sadiq Abubakar, ya ce mu yaba maka, mu gode maka, tare da shi da daraktansa Salihi. Mai girma gwamna, kuma sun ce mai maka tuni harkar maganar Kano Line, tashan nan da aka ce za a yi musu da motoci da za a kawo musu. Mai girma gwamna, mun san in ka faɗa abu kana cikawa, kuma mun san za ka cika. Mun shiga ne domin mu ƙara tunasar da kai, domin tashar Kano Line ɗin nan tasha ce wadda idan an yi za ta fitar da al'ummar jihar Kano kunya a jihohin da muke da su baki ɗaya a Najeriya, domin dama a gunta aka koyi Kano Line ɗin. Motoci da tasha, mai girma gwamna, a taimaka a yi wa 'yan Kano Line.
Malam Musa Magaji Gausu kenan, matsakaicin matashi a cikin jam'iyyar NPP. NPP da yanzu haka ta fara rashin magoya baya a karamar hukumar Dawakin Kudu. Nan ne muka jiyo matashi Awal Ali Tsakuwa na bayyana jingine shahadarsa tare da rungumar APC da ya ce ta fi gwabi-gwabi a wannan lokaci da 'yan jam'iyyar ke neman a kawo musu ɗauki.
Daga yau ina sanar da dukkan magoya baya na cewar na fice daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, na koma jam'iyyar APC gidan Honorable Sanata Barau Jibrin Maliya a ƙarƙashin jagorancin Honorable Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu. Don haka kuma sauran 'yan Kwankwasiya, ina kiran ku da ku taho gidan Sanata Barau Jibrin Maliya inda za a taimake ku a jikanku. Wancan tsarin ba za a taimake ku ba. Shekaran mu nawa muna cikin wannan tsari, ba su taimaki kowa ba, su taimake mu ba. Ƙarshe ma ba abin da ya biyo baya sai iyayen gidan mu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ana bin su da shari, ana ce musu wai sun yi antifati. Dalilin haka yasa muka ajiye wannan tafiya, muka haƙura, muka koma wurin ubanmu mai taimakon bayi, mai taimakon jama'a a jihar Kano, wato Sanata Barau Jibrin Maliya. Maliya alheri, Maliyan Kanawa, Maliyan jika hantar 'yan jam'iyya, Maliyan taimakon al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Don haka muna godiya ga wayanda suka yi mana tarba ta girma a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, kamar Honorable Yusuf Tumfafi, irin su Honorable Shuwaki, shugaban 'yan midiya na gidan Barau. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
To duki kalaman na Awal Ali Tsakuwa ya gangaro da mu batun Sanata Barau Jibrin ya sanya za mu ɗauki kalaman Rabi Abdullahi ɗan Shayi da ke sanya wa sanatar rigar kariya wajen martani a kalaman matashin nan Ismaila Murtala Zawa'i mai ludayi a wannan gwamnati mai kayan daɗi.
Idan har Ismaila Murtala Zawa'i zai ci gaba da fitowa yana faɗar maganganu na rashin jin daɗi akan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, to mutane kar su yi mamaki, domin shi mutumin da ya san alkhairi shi ake wa alkhairi, kuma ya riƙe wannan alkhairin. Idan Allah ya ba shi dama, shi ma ya saka alkhairi da alkhairi. Duk da Ismaila Murtala Zawa'in nan, mutanen da suka yi masa alkhairi a rayuwa suka taimake shi, tazarar su ta zama kamar tazara ce daga sama zuwa ƙasa. Domin idan ban manta ba, abinda Abdullahi Abbas ya fara wa Zawa'i a duniya, ina tabbatar ma babu wani mahaluki da ya masa. Amma yau faɗar abubuwa yake akan shi kansa Abdullahi Abbas din. Na daga baya bayan nan shine mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, mutumin da yayi maka riga, yayi maka wando, ya taimake ka ka fitar daga tsagin shugaban jam'iyyar APC ka koma ɓangaren Sanata Barau Jibrin, haka yayi maka goma ta arziki. Amma yau abin takaici, abin baƙin ciki, wai yau Sanata Barau kake fitowa kake iya faɗa wa irin maganganun da ka ga dama. To idan kana waɗannan abubuwan, ƙalubale ga mu 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, usul ɗin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin wallahi al'azim abin da yake wa Barau a yanzu shi Zawa'i bai wuce mu ma 'yan Kwankwasiya wata ranye mana ba. Ai yaya a baya mun gani lokacin da yake tare da Ganduje, ai haka yake cewa yanda duk suka dama haka za a sha. Menene baka faɗa wa Kwankwasiyar ba? Yau kuma Zawa'in nan, waɗannan abubuwan da kake, mu 'yan Kwankwasiya ba za ka burge mu ba, domin mu ba dan 'yan Kwankwasiya kake wannan abun ba, kana yi ne saboda buƙatar ka ta kashin kanka. Domin duk ɗan Kwankwasiya halak malak irina, ɗan Kwankwasiya na gaske ba zai so irin wannan abubuwa na butulci da Zawa'i kake ba. Babu gudu babu ja da ba, wallahi kuma mun tabbatar wannan abubuwan da Zawa'i yake ba dan Kwankwasiya yake yi ba.
Honorable Rabiu ɗan Shayi kenan, ɗan Kwankwasiya nan Kano, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmed Rabiu Jayan da ya tsara kamar yadda aka ji, sai Abba Yakubu Dogare da ya tallafa ƙarƙashin Muzammil Ibrahim ya kasai. Gazali Yakubu ke cewa a huta lafiya.